Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shahararriyar channel ɗin tamu, wato Muradin Zuciya TV. A yau za mu kawo muku wani sabon littafinmu mai suna Daulat Cartoon, wallafar Umma Nabil. Kada ku bari a baku labari. Mu dai muna roƙon da ku ci gaba da danna subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ina mata masu son gyara aurensu da son faranta wa mazajensu, to maza maza ku fito, ga nesa ta zo kusa. Domin Hausawa suka ce idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Duk mai buƙata ta tuntuɓi wannan namba kamar hakan: 090 37 28 00 94, 090 37 28 00 94. Domin kasancewa a cikin group ɗinmu na WhatsApp mai taken "Idan kana da kyau to ka ƙara da wanka". Za ku samu kayayyaki masu kyau kala-kala a ciki, gami da inganci haɗi da nagarta. To ‘yar uwa, kada ki bari a baki labari, ko kuma in ce kada ki bari a yi baki. Saboda haka ku yi maza ku garzaya wannan group mai suna "Idan kana da kyau to ka ƙara da wanka" domin kwasar wannan roman.
Kashi na ɗaya. Yanzu Daulat, ba za ki bi maganar mahaifinki ki yarda ki amince da maganar shi ba, ko don saboda bakin duniya da munafukai? Turo baki ta yi tare da muskutawa gefe ta ce, "Bakin duniya ai mai sauƙi ne in dai ba bakin iyaye ba ne. Lallai ma Hajiya, ai wallahi ni bana na'am da maganar Alhaji haka kawai. Ke ni fa Hajiya ba zan taɓa zuba ido a min auren dole ba, kuma wai auren ma almajiri haka kawai. Da mutumin ƙwarai ne ma a ce, ko irin wanda yake da dukiya masu yawa, amma faƙara'u irin wannan ni fa ban ma san waye ba. Haka kawai a wani haɗa na aure da wanda bai taɓa ganin fuskata ba. Lallai ma. Ikon Allah, yanzu Daulat ne kike faɗi ma wannan maganar? Sai ka ce kin samu wata yarinya yar goye ko sa'ar zancenki. Kuma waye faɗa miki bai san ki ba? Ya san ki sarai, kuma lokacin da aka haife ki har ɗaukar ki yayi. Ka ji wani cin mutuncin da rainin wayo ma. Yudan ya ɗauke ni kuma sai me? Iyakai dai ya je ya ba da labari ya ce har ɗauka ta yayi lokacin ina tsumma, amma yanzu ai ba da bace, ina ƙarama, wato ya ma haife ni kawai zaki ce. Hajiya, fito kanki tsaye ki faɗi min. To wallahi Hajiya, ki buɗe kunnen ki da kyau ki ji, ni ba zan auri wanda ban sani ba. Ki faɗa ma Alhaji idan ya fito. Ni yanzu zan fita, zan je gidan su Kulsum, ki ce da tsiwa take magana." Bata ko tsaya jin abin da Hajiya za ta ce ba ta yi ficewarta. Tana gama faɗar haka ta miƙe tare da kaɗa ma Hajiya iskar jikinta ta yi ficewarta. A soro suka haɗu da ido Alhaji ya bi ta kafin ya ce, "Ke, ina zaki a wannan lokacin? Kin yi shiru, ina tambayar ki ina zaki ce na ce." Tsayawa ta yi, turo baki gaba sai kalle kalle take kafin ta yi gaba abinta, bata kuma bashi amsa ba. Baki buɗe yake kallon ta, girgiza kai kawai yayi ya shige ciki. Ciki ya shiga ya samu Hajiyar Daulat ta zuba tagumi, hawaye na bin kumatunta. Zama yi kusa da ita ya ce, "Anya yarinyar nan ba ta da taɓin hankali ko jinnu? Ina mamakin halinta wallahi, yadda kika san ba ni na haife ta ba. Ina tambayar ta ina za ta je ko amsa bata bani ba, ta sa kai abinta ta fita." Irin ta falƙwalla ta ɗago ta kalli Alhaji ta ce, "Idan kana tunanin haka tun wuri ka cire daga babu abin da ya shafi ta, lafiyar ta lau, sai tsagwaron rashin mutunci da iskanci. Yanzu nan muka gama yi da ita. Ta ce na baka sako kuma na faɗa maka da babban murya ba za ta auri almajiri ba. Wallahi yadda ka san za ta dake ni, baka ga yadda take masifa ba. Ina faɗa tana faɗa kamar tsararsa." Fusgar da iskar bakin shi tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi mana maganin masifa. Yanzu ya kike ganin za mu yi da ita? Ko a fasa auren? To in ya so sai mu bata lokaci ta fito da wanda take so, saboda ina tsoron rayuwar nan, kana iya ƙoƙarinka amma wasu a gefe suna ɓata maka tarbiyyar yara. Kuma na ga dai almajirin ma ai mutum ne ya haife shi. Allah ya shirya mana," ya faɗa cike da rashin jin daɗin abin da ‘yar tashi ke aikatawa. "Ai idan har muka bar ta mun zama manyan banza da wofi, gani za ta yi tafi ƙarfin mu tunda har mun gagara yin abin da suke so sai wanda take so. Ni a nawa ganin dole sai ta auri Hashimu ko da kuwa za ta mutu. Iyaka dai mu bi ta da addu'a Allah ya shirye ta." To amin ya Allah, amma na fara tsorata da lamarin Daulat. Yanzu fa da zan shigo kin san Allah kamar za ta bi ta kaina.
Sai wani tafiya take tana baza riga tana bani mamaki. Sauke numfashi Hajiya ta yi ta ce, Allah ya bata lafiya ya shirya ta. Alhaji ya amsa da amin. Tafiya take yi kamar yadda ta saba, tana warwatsa hannayenta tare da taunar cingom, sai dai akwai lafiyar murmushi. Da sallama ta shiga gidan su Kulsum. An yi sa'a ta gaishe su umman su Kulsum, babu ko tambaya ta faɗa ɗakin. Kwance take kan katifar ɗakin nata, waya a hannunta. Kan katifar ta faɗa ta ce, "Wash, yau na gaji gaskiya, da ƙafa na tako saboda bani da kuɗi, ga kuma raina da yake a ɓace." Zaune Kulsum ta tashi ta janyo dole cikinta ta ce, To ina jin ki ƙawas, me labari? Har yanzu magana tana nan ne? Bar su dan Allah, 'yan wahala kawai. Tana nan wallahi, ni ban san wani irin iyaye Allah ya haɗa ni da su ba wallahi. Ko uban me suka gani ma a jikin wanda suke son bani oho. Ni wallahi ban san ma ya zan yi maki bayani ki gane ba. Sun dage dole sai sun yi aure, sai ka ce wata ƙaramar yarinya, sai sun min aure. Ni an isa ma a ce za a min aure da girman nan, girma na da kyau na, sai ka ce wata wadda bata da gata? An isa ma a fara ma a gani? Wallahi duk sai na yi maganin su, ta faɗa cike da jin kai. To yanzu zuwa na yi na ɗan huta, kafin nan ko na ji sauƙin abin da ke damuna. Kar ki damu, akwai shawara, ki manta da damuwa Hajiya ta, kawai ki saki jiki ki nuna kin amince, daga bisani zan sanar da ke abin ya, kar ki damu. Murmushi ta yi mata haɗi da tafawa. Daula ta ce, shi yasa idan ina tare da ke bani da matsala. Shikenan, yadda kika ce haka za a yi. Yanzu dai bari na yi wanka. Miƙewa Kulsum ta yi ta rufe ƙofar ɗakin, ta dawo ta ce, mu je na cuɗe ki da kyau yadda zaki fi fita daga baƙin ciki. Haka suka shiga wankan tare, sai da suka gama sheƙa ayarsu kafin su fito. Suna shiryawa suka fito, suka yi ma Umman Kulsum sallama. Ina muka nufa ne? Mu shiga gari kawai ko za mu dace, dan wallahi yau ban da ko asi. Ke kenan ma, to ni ma haka ne ai, amma bari na kira Bobo na ji ko yana kusa, mu je ko za mu samu na siyan kati. Ko ke kira shi, ni kin ga saboda takaici ma wallahi na manta ban ɗauko wayar ba. Allah ya sa kar a kira ni ma a ji bana kusa. Amin, ta faɗa tana danna waya. Kiran Bobo ta yi, ta yi sa'a kuwa ya ɗaga ya ce yana gidan shi. Can suka nufa, suna isa kuwa suka yi sa'a shi ɗaya ne. Shege gayen nan fa, kana jin daɗin ka walla. Wato yanzu ko nema na ma baka yi saboda ka samu wasu ko? Ba za ki gane ba ne, ko na samu wasu ai ba za su kai ki ba. Kuma kin san da ba yanzu ba ce, yanzu ana talauci a ƙasa, ga corruption yayi yawa. Dariya Kulsum ta yi ta ce, ga kuma iskanci yayi yawa, dole abubuwa su yi yawa. Haka ne, yanzu me yake tafiya ne? Don na ga kamar kina matsa ko? Ai kai ba sai an faɗa ba, tunda har ka ga na kira ku akwai magana. Haka ne kam, idan an gama, idan an ganki Kulsum an ga harka, kuma dama ina neman irin ku. Akwai wani don da ya ce na nemo mishi yara irin ku guda biyu. Haɗa ido suka yi da Daulat wanda tun shigowar su bata ce komai ba. Kulsum ta ce, a ina yake? Me kike ci na baka na zuba? Yanzu dai ki ji da ni, idan mun gama sai na faɗa miki waye shi. To shikenan, ƙawata kuma fa idan za ta yi joining namu shikenan ai sai mu yi tare. Ban gane ba. A haba mana, karki ba da ni mana, karki ce min baki san yanzu ana harka da mutum biyu ba. Sai yanzu dai nake ji daga bakin ka. To yanzu zaki gani. Kallon Daulat ya kashe mata ido guda. Ya ce, ya ƴan mata, kin shirya? Dan murmushi ta yi mai ƙayatarwa ta ce, karka ji komai, a shirye nake. Miƙewa ya cire singlet nashi, rage daga shi sai gajeren wando. Ƙare mishi kallo Daulat ta yi ta gefen ido, irin namijin da take fatan da samu ya zama matsayin mijin aurenta. Matso yayi inda Kulsum take, ya janyo ta jikin shi ya fara kissing nata. Take ta rikice, ita ma ta shiga mayar mishi da martani ta ko ina. Gaba ɗaya sun rikice, hankalin Daulat ba ƙaramin tashi yayi ba saboda gabanta da ta ji yana wani irin sukanta, sai haɗe kafa take tare da haɗiyar miyau. Ganin ba su da shirin kula ta yasa ta miƙewa kawai, sai jinta suka yi a jikinsu. Ita ma ta shiga kissing nasu tare da shafar jikin Kulsum. Zubewa suka yi kan gadon sai romancing juna suke. Hannun Bobo ta ko ina yake aika saƙo. Haka suka riƙa abu ɗaya. Hawa kan Kulsum ya shiga aiki sosai iya ƙarfin shi, yayin da hannun shi guda yana kan Daulat. Sauka yayi akan Kulsum ya koma kan Daulat. Haka suka gama sheƙe ayar su kafin ya sauka a kansu. Daulat kan gaba ɗaya ji take bata ƙoshi ba saboda tana da matsananciyar sha'awa, ko hannunta kasa ɗagawa take. Ganin haka ya sa Kulsum matsawa kusa da ita, sai tukunna da ta ce, ya dai ƙawata, ba a kawo ba ne? Bobo ne ya ce, ƙawar nan taki fa na ga har yanzu tana hannu, ko tana buƙatar ƙari ne? Kulsum ta kalle shi ta ce, ƙilan yanzu dai da zaka taimaka mana da abinci da mun ji daɗi. Me zai hana, ai sai na je saboda kun jiyar da ni daɗi, ni ma dole na baku tukuici. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya zura rigar shi, babu ko wankan tsarki ya ɗauki makullin motar shi ya fita. Yana fita kuwa dama Kulsum jira take ta faɗa kan Daulat. Duk abin da ta yi mata ita ma sai ta mayar mata. Bakinta ta saka a ƙasan ta shiga tsotsa. Wani ɗan ƙara Daulat ta yi ta ce, ya isa. Cikin dashewar murya. Jin hakan ya sa Kulsum dakatawa daga abin da take ta Kwanta gefe. Hannunta ta kai kan ƙirjin Daulat ta shafo yadda ta ga sun yi tsayi. Hakan sai ya burge ta, bakinta ta sa ta ɗan cija kaɗan, sannan ta ce, "Wannan abin suna matuƙar tayar min da hankali ƙawa, sai na ci da ma mu ƙara yi." Dalla ki rabu da ni, wannan gayin gaba ɗaya ya tayar min da hankali, ina ma ko yaushe ne muke tare da shi. Ke ai bobo ba daga nan ba, ya san ta kan mace, wallahi yayi ba kaɗan ba. Yanzu dai kafin ya dawo mu duba ko za mu samu na kati, dan na san ba za mu samu da yawa ba saboda kin ga mu biyu ne. Nan take suka shiga bincike mashi ɗaki, suna neman 'yan kuɗaɗe da sauran abubuwa. Suna cikin mayar da kayan su ya shigo da leda guda biyu a hannun shi. Zama ya kan kujera ya ce, "Gashi." Kicin Kulsum ta shiga ta ɗauko plate ta dawo suka juye abincin da naman kaza. Suna gama ci suka miƙe, ya ba su kuɗi suka ɗau hanyar gida. A hanya suka raba, kowa ta hau mota don ta kai ta gida. A tsakiyar gida ta iske Hajiya ta zuba tagumi tana sallama. Bata jira abin da za ta ce ba, ta nufi ɗakin ta. Daulat Hajiya ta kira sunanta. Dawowa ta yi da baya, bata amsa mata ba. A tsaye ta tsaya, Hajiya ta ce, "Daulat, daga ina ke tun safe sai yamma?" "Kai haba mana Hajiya, yanzu kamar ni da girma na don na fita unguwa sai an tuhume ni ina na je?" Daulat kenan, an yanzu ba kiwon dabba ake ba, kiwon mutum ake yi. Kuma Allah ya ce mu kare kanku da ahalinku daga shiga wuta, ko ba komai muna da haƙƙi a kanki. Dole ne na tambaya, shin daga ina kike, ko da kuwa ba kya so. To na ji, daga gidan su Kulsum nake, shikenan. Allah ya shirye ki, Ubangiji ya ɗora ki akan hanya mai kyau, ya fitar da ke daga mummuna. Allah yana gani, idan kuma kin min ƙarya ki je don kanki. Amin. Tana faɗar haka ta juya za ta shige ɗakin ta. Alhaji ne ya shigo da buta a hannun shi, da alamun alwalan magariba yayi. "Daulat, daga ina kike?" "Kai, inna lillahi, ni kam na ga ta kaina. Ka tambayi Hajiya sai ta faɗi maka daga inda nake. Sai ka ce ba ku yarda da ni ba, kowa sai wani tambayar daga ina nake." Ta ƙara shi maganar tana zumbura baki gaba. Ikon Rab, Allah ya shirye ki Daulat, Allah ya ɗora ki akan hanyar gaskiya. Ki yi sallah, ina son magana da ke. To, ta faɗa tare da shigewa ɗaki. Direct toilet ta faɗa ta yi wanka tsarki tare da ɗoro alwala ta fito. Jiro sallolin da ake binta ta yi, sannan ta zauna kan katifarta. Janyo wayar ta yi ta duba kiran da suka shigo, kusan guda 50, kuma duk rabi maza ne da sauran 'yan matan da take harka da su, cikin kuwa har da matan aure. Duba ta yi wanda za ta bi ta kira, wanda ba za ta bi ba ta watsar da su. Hijabi ta sa saboda 'yan rigar da take jikinta. Ta fito ta samu Hajiya zaune kan tabarma. Zama ta yi tare da kallon inda Hajiya ke zaune ta ce, "Gani, ina Alhajin? Dan ni bacci nake ji, gaskiya na gaji." "Ba dole ki gaji ba tunda kin gama yawon ki da gararan ba a gari, baki zauna a gidanku kin taya iyayenki aiki kin samu lada ba? Dan Allah na ji Hajiya, ki yi mishi magana, in ba haka ba ni fa zan shiga ciki, kuma idan na shiga mai gani na sai da safe." Babu jimawa kuwa Alhaji ya shigo, ya samu gefe ya zauna akan kujera, ya kalli Daulat ya ce, "Ba wani dogon bayani nake nema daga gare ki ba, ki faɗi min, zaki auri Alaramma Hashimu ko kuwa?" Sanda ya ambaci Alaramma sai da gabanta ya faɗi. "Eh, na amince, Allah ya sa alkhairi," ta bashi amsa a taƙaice. Murmushin jin daɗi Alhaji yayi saboda yayi tsammanin za ta baɗa mishi ƙasa a ido. "Allah ya yi miki albarka." "Amin," ta ce. "Tashi ki je abinki." Miƙewa ta yi ta shige ciki. "Na ji daɗi da yarinyar nan bata ba mu kunya ba, da ba mu san da wani ido za mu kalli yaron nan ba." "Uhum, sosai kuwa, wallahi ni kaina na ji daɗi sosai. Dama kuma shi ya faɗa min baya son ɓata lokaci, kin ga ba wani jimawa za a yi ba." "Haka ne, Allah ya yi mana jagora." "Amin," Alhaji ya ce. Ƙofar ɗakin ta kamar kullum yadda ta saba ta rufe ta saboda ta san bata da gaskiya. Kwance take daga ita sai fan, ta cire ƴar rigar ma, babu ko bra a jikinta. Wayar da ta janyo ta shiga danna wa kan WhatsApp, ta nan message suka shiga shigowa da na group mutane kala-kala. Tana duba ta ga Kulsum online. Magana ta yi mata, ta amsa ta fara typing. "Ke yanzu Alhaji ya tambaye ni kan maganar na amince mishi kamar yadda kika ce ne." Ita ma ta dawo mata da rufai. "Yauwa ta gida na, haka nake son ki. Sai kuma ki jira next abin da zai faru. Duk abin da aka ce ciki dai ki sanar da ni, kin ji?" "To shikenan, babu damuwa. Turo min pic naki na ganki ƙawa." Nan take ta ɗauki hotunan kanta tun daga sama har ƙasa ta tura mata. "Wow, zaki kashe ni. Wannan kyau haka?" "Uhum, ban son zuga, ni ma tura min naki." Haka suka ta yi ta yin chat na batsa abin su har dare ya tsala. Wayar ma bata san ta faɗi gefe ba. Subhanallah. Babu addu'a, babu komai, babu tunanin zan tashi kuwa, ko ina cikin wanda Allah zai tasar cikin rayayyu na gobe. Wallahi da yawan mutane sukan yi wannan kuskuren, sai ki ji an ce wai ban san lokacin da wayar ma ta faɗi ba. Wallahi wallahi ban taɓa kwanciya da addu'a ba. Babbar kariya ce. Duk wani sharri idan ya tunkaro ka, matuƙar kayi addu'a a cikin wannan dare, insha Allah za ka samu kariyar da Allah da mala'ikun da za su tsare ka har wayewar gari.
Kina chat mu gyara. Idan kin ji bacci yana shirin ɗaukar ki, sai ki yi maza ki bar abin da kike a wannan lokacin domin gudun faɗawa ga halaka. Yanzu ita Daulat ta kwanta haka, babu kaya a jikinta, babu addu'a. Allah ya ɗauki ranta a shigo a ganta haka. Ai abu ya ɓaci. Da me za ta je ma Allah? Da wani baki za ta faɗi ma Allah? Da wani ido za ta kalle shi? Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Sai bayan 3 aka fara yi mata gyaran jiki.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna